Su kuma suka ci gaba da meeting ɗin. Mintuna 2 da fitar Yakub ɗin, sai gashi ya dawo da sauri, ya zo gefen babansa, ya yi ƙasa da murya ya faɗa masa abin da ke faruwa. Ai da sauri ya kalle sa yana cewa, "Mene?" Kowa na jin haka ya yi tsit, suna jiran abin da ke faruwa. "Je ka shigo da su," Alhaji Ƙarami ya ce yana ƙoƙarin ci gaba da bayanin da yake yi. Sallama suka yi wadda ta sa kowa juyawa, har da shi ma da zai yi maganar. Duk ɗin suka kalli ƙofar falon wadda ke seti tana kallon center ɗin Modibo inda yake zaune. Shi ma ɗin saboda ba a taɓa barin wani ya shigo ba idan suna tare, ya sa shi ɗagowa ya kalli ƙofar. Baba Jamila ce a gaba, Amatu na bayanta, fuskar ta rufe da doguwar hijab ɗin da ta saka, fuskarta da idanuwanta a kumbure sosai, sun yi jajir tsabar aboniki da suka shafa, kamar wadda ta yi wata 2 tana kuka, haka idanuwanta suka yi. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna muna subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tsit suka yi, kowa na falon na aikawa musu kawai da saƙon kallon mamaki da jiran bayani, amma fa sai ƙif-ƙif Baba Jamila take yi da idanuwanta tana sunkuyar da kanta. Alhaji Ƙarami ne ya kalle ta tare da kallon Amatun da ke bayanta kafin ya kalli ƙafafunsu har zuwa zamansu, ya gyara murya ya ce, "Malama, yaya dai, lafiya, daga ina?" Saurin zubewa ƙasa ta yi tare da sauke kanta ƙasa, cikin rawar murya tana son fashewa da kuka ta ce, "Ranka ya daɗe, adalci na zo na nemar wa ‘'yata." Kowa kallon ta yayi, wasu kan ma kai tsaye kallon mahaukaciya suke mata, mamakin su ma yanda aka yi ta shigo Zabira har ta iso nan ɗin. Cikin mamaki Alhaji Ƙarami ya miƙe ya ƙaraso gurinta, ya tsaya yana cewa, "Malama, adalci kike nema, ai ba nan ake zuwa ba, mu nan kin ga mun yi wani taro, muna taro ne mai muhimmanci muke yi. Mai muhimmanci muke yi, ba ta hayaniya ba. Ki je security za su nuna miki ƙofar fita. Maza maza, ina securities ɗin suke ne? Ku nuna musu hanyar fita." Girgiza kai ta yi, wannan karan tana fashewa da kuka mai shiga zuciya, tana bubbuga kanta. Yanzu kan mamakin su ya ƙara cirewa, sai fargaba suke yi. Kamar daga sama ta ji saukar muryar dattijo mai ran ƙarfe, muryar da ta sake saka 'yan hanjinta kaɗawa don tsoro da firgita da kuma wani irin amo, ya ce, "Idan da kanki a hayyacinki kika zo nan, ki faɗi abin da ya kawo ki, ko kuma ki haɗu da hukuncin kutse da kuma datse mana muhimmancin abu da kika yi a cikin Zabira." Jan hanci ta yi tana share hawayenta da suka ki tsayawa, murya na rawa ta ce, "Ranka ya daɗe, ‘'yata ce, ga ta nan, ciki ne a jikinta." Cikin tsawa mai ƙarfi Alhaji Ƙarami ya ce, "To nan asibiti ne ko kuma gidan aurenta da zaki?" Ai bai ƙarasa ba. "Uban cikin ai yana nan ne," ta katse sa ita ma cikin rawar murya tana sake bulbulo da ruwan hawaye. A take gurin yayi tsit kamar ruwa ya cinye su, musamman ma Modibo da ya gyara zama yana kallon matar da kyau kafin ya ɗago ya kalli Amatu da ke tsaye har lokacin tana matso hawaye a cikin hijabi. Kallon Amatu yayi cikin wani irin amo ya ce, "Ki yarinya, buɗe fuskarki ki mana bayanin da mahaifiyarki ke son faɗa, sai dai duk abin da zaki faɗa ki faɗa, ki fara tunanin a inda kike kafin ki buɗe bakinki." Ƙarar wayar Dr. Khalil ce ta katse maganar Modibo, wadda ta sa kowa juyowa ya kalle sa. Da sauri ya danna wayar tare da miƙewa ya fice da sauri, yana magana ƙasa-ƙasa saboda daga asibitinsa ne ake kira. Wasu takardu ne da ake buƙata emergency, ya ce su zo su karɓa a nan gida. Harabar gidan ya nufa gurin motarsa, yana buɗewa ya ɗauko takardun cikin bonnet ɗin motar, ya nufi bakin gate ɗin ya fita don miƙa wa Dr. Bashir. Sama-sama ya yi masa bayanin takardun saboda hankalinsa da ke kan 'yan jaridar da har a lokacin suna gurin da yake da ya gansu. Ya kasa samun nutsuwa fa da haka, me ke shirin faruwa ne? 'Yan jarida a ƙofar Zabira, ga kuma wasu baƙi a ciki suna magana an yi wa 'yarta ciki, da matsala fa, ya faɗa yana sallamar Dr. Ashir ɗin, ya juya ciki da sauri yana tunanin dole dai da akwai inda matsalar take. Me zai sa wannan matar su shigo 'yan jarida, su gayyato 'yan jarida? An shirya hakan ne dan idan ba a karɓi cikin ba ne ko kuma menene? Something there is definitely fishy. Me zai sa ta zo da masu jarida? Ita bata damu da mutuncin 'yarta ba ne idan 'yan jarida suka watsa ko to ko dai tana da wani manufa ne maybe. Oho dai, ya faɗa da sauri tare da yin ciki da sauri har yana haɗawa da gudu-gudu. Karo yayi da mutum wanda ya sa shi yin baya.
Da zai faɗi sai ya ga Usi, ya yi saurin riƙonsa yana cewa, "Dakta." Da sauri Dr. Khalil ɗin ya ɗago ya kalli Usin, mamakinsa a bayyane, don komai nasa fa ya nuna mamakin. Cikin sauri ya ce, "Usman, kai ne a nan? Me ake yi a nan ɗin?" Kallonsa Usman ya yi ya ce masa, "Aiki Amatu ta samu a nan." Saurin kintsa bakinsa ya yi saboda shaf ya manta abin da ya kawo sun fa. Ya shafo kansa yana waskewa ya ce, "Dakta, kai ma me kake yi a nan ɗin ne?" Kafa masa ido Dr. Khalil ya yi, bai ga wasa a fuskarsa ba, ya ce, "Wani aiki ne Amatu ta samu a nan ɗin? Ina Amatun take?" Shiru yayi yana shafa kai yana ƙoƙarin haɗo ƙarya. Dr. Khalil ɗin ya katse sa da cewa, "Ina Amatun?" Rasa yadda zai yi ya ce, "Tana ciki fa, ta shiga da wata mata." "What?" Ya faɗa da ƙarfi cikin firgici da tashin hankali ya ce, "Me ke faruwa ne? Me suka je yi? In fact ma, me ya kawo ku nan ne? Shine abin da nake son ji." Zuwa lokacin fa ya fara hasala ya ce, "Kuma wallahi kar ka kuskura ka ce za ka min ƙarya." Kame kame ya Usi ya fara yi fa yana neman abin da zai yi, sai dai gaskiya zai faɗa wa Dr. Khalil ɗin, idan ya so ƙila shi zai taimake sa ya shawo masa kan Amatu kar ta yi abin da za ta yi ɗin. Kallonsa ya yi tare da jansa gefe ya ce, "Doctor, don Allah ka yi alƙawarin za ka taimaki Amatu, ba za ka yi abin da zai jefa ta haɗari ba, don Allah ka yi wannan alƙawarin." Cikin zaƙuwa Dr. Khalil ɗin ya ce, "Ko ba don alƙawarinka ba ma, ba zan taɓa bari Amatu ta shiga haɗari ba, don zan tsaya mata a ko'ina ne, just tell me." Cikin fargaba Usin ya faɗa masa yadda Amatun ta yi da Hajiya Aisha, sai dai ya ɓoye masa da yardar Amatun, nuna masa ya yi ai kamar tursasa ta Hajiya ta yi saboda Amatun ta ɗaukar mata kuɗi. Tsit ya yi kamar ruwa ya cinye sa, har wani duhu-duhu idanunsa fa ke gani saboda tsananin tsoro da firgicin zancensa. Ita Ummi ko tunanin haɗarin da za ta jefa 'yar mutane ba ta yi da kanta ma, tunda komi jimawa ai dai wata rana gaskiya za ta fito. Idan ita Amatu hankalinta bai kai ba, ita me yasa za ta yi haka? Ƙarin tashin hankalinsa ma fa, Mahmud za a yi wa wannan mummunan sharrin ba wani ba. Haƙƙinsa ba zai bar Ummi ba, hatta su 'ya'yanta sai haƙƙin Mahmud ɗin ya shafe su. Don haka ba zai bari ta ɗau wannan alhakin ba, zai ja mata ba zai da ɗau wannan alhakin da zai ja mata azaba a gaban Allah ba. Haka ma ba zai bari rayuwar ɗan uwansa ta lalace ba. Haka ma Amatu rayuwarta na cikin mugun haɗari. Da sauri ya kalli Usi ya ce, "Usman, yi sauri ka bar nan, ka tafi gida. Na maka alƙawarin dawo da Amatu, babu abin da zai same ta. Maza ka tafi, kar ka faɗa wa kawu komai, kaji." Da gudu ya nufi ciki, hanyar falon, yana addu'ar Allah ya sa Amatun bata buɗe fuskarta ba. Yana isa ya faɗa falon da ƙarfi daidai lokacin da Amatu ta riga ta bayyana fuskarta. Aka ce ta faɗi cikin waye a cikinta, kuma me alaƙarsu da mai cikin. Buɗe baki ta yi, hannuwanta da ƙafafuwanta na rawa, zuciyarta na harba da ƙarfi. Za ta yi magana tana kallon inda Mahmud ke zaune, har lokacin idanuwansa lumshe kuma duk yana jin abin da ke faruwa. Kawai dai ba huruminsa ba ne ba, shi yasa ko hankali bai maida wurin ba. Cikin wani irin sauri Dr. Khalil ya dako tsalle ya faɗo tsakiyar falon tare da cewa, "Allah ya taimaki Modibo, ni ne." "What?" Ummi ta faɗa da sauri tare da miƙewa tsaye tare da Hajiya Maryam. Nuratu ma da antin su Juwairiya duk miƙewa suka yi cikin tsananin firgici. Take falon ya ɗauki hayaniya cikin rasa abin da faɗa. Alhaji Ƙarami yake kowa ya ce ya sallami kowa kawai, ya ce kowa ya tafi, an tashi daga meeting ɗin. Hayaniya aka fara, sai dai yanayin Modibo ya sa kowa yin tsit ɗin, suka fara sulalewa suna ficewa. Kaf kowa ya fice banda uwayensu maza da 'ya'yan nasu maza, sai iyaye mata. Hatta Mahmud na wurin bai fita ba. Lokacin da ya ji muryar Khalil a matsayin mai cikin, ya sa shi buɗe ido hankali, ya sa shi buɗe idonsa a hankali ya sauke akan Amatu da ke gefen Khalil ɗin, tana kallonsa cike da mamakin kuma daga inda ya faɗo. Kallonsa take yi tana son kiran sunansa, amma ganin yanayinsa ta hana, tana hango tsananin ɓacin rai da kuma takaicin da yake ciki. Idan har da Khalil da Mahmud ‘ya'yan Hajiya ne kamar yadda ta faɗa mata, to a cikinsu duk wanda ta ce shine mai ciki, to ai ta cece sa dai daga hawa mulkin da za a salwantar da rayuwarsa. To kenan dai duk ɗaya ne, ko ba komai za ta fi farin cikin ma buƙatar ta Dr. Khalil saboda shi ɗin irin kirkinsa a kansu. Da hanzari Ummi ta ƙaraso gabansa, ta kalli cikin idanuwansa cikin ɓacin rai ta ce, Me kake faɗa? Maza maza fice a nan, ba abin da ya shafe ka ba ne ba, magana nake maka. Maza ka fice. Cikin ɓacin rai da cikin tsawa kuma da firgici, gyaran murya Modibo yayi a karon farko bayan shock ɗin da ya samu na daƙiƙu. Ya kalli Khalil ɗin tare da kallon Amatu da ke kallon Khalil ɗin cikin rashin jin daɗi, kunci da ɓacin ran da take hangowa a cikin idanunsa. Khalilu, ta yaya ka zama uban cikin jikin yarinyar nan ne? Haɗiye wani yawu yayi mai mugun ɗaci yayi, saboda dai gaskiya ba za ta faɗi ba, don idan ya faɗa gaskiya umminsa da Amatu duk suna cikin haɗari, don umminsa har zamanta a cikin Zabira ma sai ya ƙare. A nan za mu dakata.